Lungu da saƙo mining kawai ake ta yi. Wasu ma suna sa ran za su yi yanke talauci idan har TapSwap ta fashi. Ana cikin haka ne kuwa wannan sananniyar manhaja ta aikace-aikacen Tap to Earn, wato TapSwap, wanda Ton Blockchain ke sarrafawa, ya sanar da cewa an ɗage rabon token ga masu amfani da wannan manhaja zuwa zango na uku na wannan shekarar. Aikace-aikacen, wanda ke buƙatar masu amfani su tattaɓa hotunan da ke tsakiyar allon Telegram TapSwap bot sau da dama don haƙar kuɗaɗen baɗini na crypto, wato mining. TapSwap ya samu karɓuwa sosai a tsakanin 'yan Najeriya da suka haɗar da yara, manya, kai har ma da tsofaffi masu wayar hannu na amfani da wayoyinsu domin samun kuɗaɗen shiga. Wannan manhaja ta tara masu amfani sama da miliyan 50 tun bayan ƙaddamar da ita a ranar 15 ga watan Fabrairun 2024. Hukumomin gudanarwar TapSwap sun shaida cewa an yanke shawarar canja ranar rabon token wanda aka tsara yi a ranar 1 ga watan Yuli zuwa wani lokacin nan gaba. Shin me za ku ce game da wannan canja rana da TapSwap suka yi a karo na biyu?
DW Hausa.